Hajara wacce ta kawo ƙorafi ranar ta shigo, ina ganin an duke ta da kwana 2 ta zo nan, idonta duk da jini da sauransu, ta kawo ƙorafin cewa 18 da haihuwa, mijinta ya dake ta.
A cire wannan hoton, akwai jini a jiki, cire,
To mun yi da yake dare yayi mun tashi
Cire hoton da Allah.
cire, cire. Cire hoton, akwai jini a jiki, cire.
muka kiran shi a ranar bai ɗauka ba, sai muka tafi gida. To na biyu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ita da mahaifiyarta suka ci gaba da zuwa.
Barista, daga wayanki, muna kiranki, abin yana yankewa.
Barista, daga waya kawai, ana kiranki.
Ga ta dai na cikin shirye ya kuma zo da baban shi, mun yi magana, ya ba da haƙuri, kuma ba shi ba ne farko, akwai dukan da ya taɓa mata wanda ya yaga mata baki da kwalba. Duk dai za ta yi.
Barista, ɗauki wayanki. Ɗauki wayanki, barista.
Assalamu alaikum, ina wuni?
Lafiya barista, ki ɗauki wayarki in kina jin mu, ana kiranki.
Ina wuni ɗan hajiya?
To ta ɗauka. Salamu alaikum, barista.
Wa alaikum salam, Aunty Maryam.
Na'am, barka da yamma.
Na'am, barka da yamma. Barka mu dai.
Can wannan speaker na studio a kashe.
Yau a rage muku volume ɗin can. A kashe speaker na studio.
Okay.
Na'am, an kashe speaker?
An kashe.
Na'am, to shikenan, to muna sauraron ta.
Ba ita zaki ba waya ba barista, je ki kusa da shi.
Na haihu.
Bawan Allah, sunanka?
Zage-zage da daddare sai na fita ma na ban mai ɗaki.
Dakatar da ita barista, je ki kusa da shi, sunanka?
Assalamu alaikum, ina wuni na hajiya?
Lafiya, sunanka?
Kana magana da shi Ibrahim.
Ba ni amsa gaisuwanka, ba ruwana da kai, sunanka?
Saifullahi.
Saifullahi daga ina?
Daga Kaduna.
Me ya haɗa ku da ita ka buge ta ka mata wannan raunin?
Dan hajiya, abin da ya faru tun da safe kafin in fita. Ta min magana kuɗin mai ansan haihuwa 13,000. Sai na yi mata bayanin cewa na bata 8,000. Kuma na nemi lamani a gurinta, na ce don Allah kafin a yi suna ko an yi suna zan zo in cika 5,000. Kaga zai zama 13,000. Sai kafin in fita da safe sai take gaya min cewa yau ɗin nan za ta ga wanda zai hana ta tafiya gidansu. Tun da dama ta faɗa min in Allah ya sauke ta lafiya za ta wuce gidansu. Ban ce mata komai ba, na fito falo ta biyo ni, na ajiye mata kuɗin cefane. Na fita. Da na fita na tafi kasuwa, na dawo bayan mangariba sai na same ta ta kwantar da yarana, ita ma ta kwanta. Salamu alaikum Hajara, bata amsa min ba. Sai na dawo falo kawai na ganta ta fito. Tana fitowa sai na ɗauki buhu zan je siyo gawayi, sai na fita. Kawai ina fita ko da na dawo ba ta cikin ɗakin. Kawai na ajiye gawayin na koma na je na kwanta.
Daina yawo da abun maganan.
Sai na koma na kwanta, na tura ƙofan. Na kwanta ni bacci ma ya ɗauke ni. Can dare kawai na tashi ta na ji an shigo. Kawai ta fusgo ni akan gado tana cewa wallahi wallahi yau ka sake ni. Na kuma komawa na kwanta akan gadon dai. Ta kuma fusgo ni, wallahi sai na sake ta. Na ce Hajara, ki bar mun abin da kike mun. Mun riga mun yi agirmen da matan nan. Zan cika mata 5,000 ya rage. Wai ashe ita ta fara wa matar 3,000 ne. Wai an sai wasu abubuwa na an san haihuwar nata. Na ce to ni kin ga ban yi wannan bayanin da ita ba. Kawai ni dai ta mun magana dai kawai kuɗi 13,000. Kuma a gaban ki ta fara maganan nan kafin ki fita daga gidan.
Ya sunanka kace?
Saifullahi.
Yanzu kai Saifullahi, har sai matanka ta dinga takura maka ka biya wanda ta ansa haihuwanta? Kuma saboda rashin kunya ma ka zo kana gaya ma duniya cewa akan kuɗin ansan haihuwan matarka ya sa ka mata wannan dukan. Har ka fasa mata fuska. Kaga dukan da ka mata?
Ku taimake shi mana, ku ɗauki wannan microphone ɗin nan ku sa shi a kusa da bakin shi.
Kaga barista, ki riƙe mishi microphone ɗin ne da wayar a kusa da bakin shi.
Ai shi ne speaker ɗin.
Kaga dukan da ka mata ko baka gani ba?
Ina ji da Na gani da hajiya.
Kai ka mata ko waye mata?
Ni ne.
Ka taɓa dukanta har ka yaga mata baki da kwalba?
Wannan ɗan hajiya sheri ta mun wallahi.
Baka duke ta ka yaga mata baki da kwalba ba.
Gaskiya ni ban yaga mata baki da kwalaba ba.
Kwananta nawa da haihuwa ka mata wannan dukan?
18.
Kwana 18. Kuma akan kuɗin anguwan zoma da ta karɓi haihuwa da ba a cika mata ba ko?
Eh, 13,000.
Saboda kai kuma ga ka mai hannun duka, sai ka ɗaga hannu ka buge ta akan abin da ya kamata a ce kai da kai cikin wata 9 da kwana 9 baka ɗauki matakin kuɗin da zaka kai ta asibiti ba, wanda ya kamata asibiti zaka kai ta ka je ka biya duk kuɗin da ake biya a ansa haihuwanta, ka zaunar da ita unguwan zoma ta zo ta karɓi haihuwanta. A hakan ma kuma baka ba da kuɗi ba kuma ka kai duka. Barista mai suna mama, ku kira 'yan sanda su zo su tafi da wannan bawan Allah ya je ya gane kuskuren shi a can.
Insha Allah, Oga ɗan Hajiya, maganan dukan da ya ce bai yi ba.
Na'am.
Ran da ya zuwa cikin ɗakin nan na tambaye shi akan maganan duka, ya ce shi bai yi ba. Sai ga takarda na wanda ya sa hannu.
Dan Hajiya, su rage speaker ɗin nan.
A rage spikan ku na can, yana dawowa nan, barista.
A yi amfani da waya kawai.
Ba mic ɗinki zaki ajiye ba barista, waya zaki ɗauka ki sa a kusa da mic ɗinki ki magana da ni.
Sai a rage speaker na can gurin.
Ina jinki.
Okay. Maganan da suka yi shine bayan gayyatar da muka yi ma Saifullahi Ibrahim bisa umarnin 'yan sandan division na Rigasa, ya tabbatar mana da shi ya buga ta inda ya fasa mata bakinta. Gashi nan a rubuce wanda ya sa hannu.
Kun kira police.
To bayan na mishi wannan bayani ne ya ce yanzu ya tuna. Kuma na yi mamaki, gashi a gaban ɗakin nan kuma yana cewa bai taɓa yi haka ba. Gashi nan kuma a rubuce. Ko zai iya mana bayani ko ban gane yadda matsalar ta zo.
Ba shi abun ba shi, je ki kusa da shi.
Assalamu alaikum.
Malam, shi wannan takardar da aka rubuta ka sa hannu cewa ka buge ta ka fasa mata baki da kwalba, waye ya sa hannu a kai, kai ne ko waye?
Ni ne na sa hannu.
To kuma ka ce baka yi ba yanzu da na tambaye ka.
Amma barista, ni ce min tefa kwalba fa.
Amma dai ka buge ta ka fasa mata baki, mu bar shi ba da kwalba ba, ka buge ta ka fasa mata baki?
Eh.
To nawa ka taɓa dukanta?
Barista, hatsaniya ne yake faruwa tsakanina da matana.
To barista,
Kuma abubuwan nan akwai wanda mamanta ma ta gani fes fes, gani ga ta mamanta ta gani.
barista, Lokaci yana wucewa, ita maman nata ba da ita suka zo ba kwanaki. Ta kawo, aka kawo ƙaran har da maman nata duk suka faɗi abin da kake yi. Ku kira 'yan sanda su zo su ɗauke shi su tafi da shi, ya je can ya ƙara ƙarin bayani.
Ya haƙuri barista.
Insha Allah, insha Allah.
Ku kira 'yan sanda yanzu su zo su tafi da shi.
Kuma ba zai bar ɗakin ba zai bar ɗakin shirin ba.
Kuma kada ya bar ɗakin shirye-shiryen nan, ya zauna a nan ya jira 'yan sanda su zo su tafi da shi a gurin.
Su Shafi'u suna gurin ko?
Su Shafi'u na nan?
Suna nan.
Mazajen gidan suna nan ko?
To su tsaya da shi.
Duk suna
To su tsaya tare da shi in an mun kulla shiri.
An gama.
Kuma su ma matan arewa ga saƙo. Macen da take zuwa ta shaƙi wuyan mijinta ko ta nuna za ta yi damba da shi, namiji ba tsaranki ba ne.
Ƙwarai.
Namiji kuma ba sa'anki ba ne. Komin ƙarfin da kike da shi, namiji ya fi ki ƙarfi. Saboda su ma matan arewa wani lokaci akwai nasu.
Kuma ga baki.
Yanzun nan za ka ga mace ta shaƙi wuyan riganka, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, in baka sake ni ba ma baka haifu ba, kuma da zai ce na sake ki, je ki na sake ki, sai ta ɗora hannu a kai, ka cuce ni, bayan ke kika nema.
To. A kuma cacan baki.
Ba wanda ya kai su baki.
Sosai. Kin san haka yake ɗin yi kika aure shi kuma?